Ya santa, wanda bai santa ba, ita ce Fatima 'yar Muhammad. Allah yana yarda da yardarta kuma yana fishi da fushinta. Ma'ana duk wanda Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta yarda da shi, to Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da shi. Wanda kuma take fushi da shi, to Allah subhanahu wa ta'ala yana fushi da shi. Wa iyaz billah. A cikin wata ruwayar kuma an karɓo daga Nana Aisha radiyallahu anha take cewa na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wai shin me yasa kake yawan sumbatar Nana Fatima alhalin kuma ta kasance ya ce a gurinka? Sai yake cewa abin da yasa nake sumbatar ‘yata Fatima shine duk lokacin da nake so na ji ƙamshin aljanna ina sumbatar ta, saboda ita daga aljanna take. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Manzon tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi da iyalan gidansa yake cewa wata ranar lokacin da na je Isra'i sai na ga wata mace a cikin aljanna a wata kujera ta alfarma, an yi mata ado da kayan ado iri-iri. Sai na tambayi Allah subhanahu wata'ala nake cewa shin wannan wace ce? Sai yake cewa ai ‘yarka ce Fatima. Ba ka ce musu ba na neman lada a gurinsu dangane da isar da wannan sako face soyayya daga makusanta. Ruwayoyi da dama sun yi bayani akan cewa waɗannan makusanta ba wasu ba ne ba face Fatima da mijinta Imam Ali da 'ya'yanta Alhassan da Husaini. Matuƙar mutum yana so ya biya manzo da abin da yake so ya saka masa shine ya so waɗannan makusantan nasa. Ma'ana ya gidaya duk wani abu da suka raya na farin ciki ko kuma wanda zai sa su farin cikin, ya ƙi duk wanda ya ƙi su, ya so duk wanda ya ƙi su. Wannan ita ce ya ƙi duk wanda ya ƙi su. Ya zo a cikin hadisi daga Ahmad bin Hanbali yana cewa a lokacin da wannan aya ta sauka sai muka tambayi manzo, su wane ne waɗannan makusanta naka da kake so mu bi su, mu so su? Sai yake cewa Fatima da Ali da Hassan da Hussein. Sai aya ta gaba wadda ita ce ayatul mubahala. A lokacin da kafiran Najran suka nemi da a yi mubahala tsakaninsu da manzon rahama akan tabbatar da wannan addini, sai aya ta sauko. Bismillahir rahmanir rahim. Faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Duk wanda ya nemi ya yi jayayya da kai akan wannan ilimi, ka ce musu mu zo da ‘ya'yayenmu da ‘ya'yayenku, da matayenmu da matayenku, da kawunanmu da kawunanku, mu yi addu'ar tsinene wa Allah ya tabbatar da la'antarsa akan maƙaryata. Ruwayoyi da dama sun tabbatar cewa manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai fito da kowa daga cikin mataye ba face tsokarsa Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Haka nan dangane da ƴaƴaye bai fito da kowaɗanne ƴaƴa ba face ƴaƴanta Imamul Hassan da Imamul Hussein. Haka nan a kan kawukanmu kuma bai fito da kowaye ba daga ciki, alhalin akwai sahabbai, akwai manya-manyan sahabbai, sai ya fito da ƙaninsa, shaƙiƙinsa, wato Imam Ali alaihi salam. To kuma wannan ma wata babbar daraja ce ga Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Sai za mu tafi aya ta gaba. Lufa yana jin sanyi sai ta bashi. Tom ana haka kuma sai Imam Al-Hussein ya zo yake tambaya ta cewa hakika na kasance ina mai jin ƙanshin kakana.
Sai take ce mishi eh, yana nan yana ƙarƙashin mayafi, sai ya ɗaga ya shiga. Haka al'imam Hassan alaihi salam shi ma ya zo yake ce mata ya kasance yana jin ƙanshin kakansa da kuma ɗan uwansa Imam Al-Hussein alaihi salam. Sai take gaya mai shi ma yana ƙasan mayafin nan, sai ya shiga. Haka ma sai Imam Ali alaihi salam ya shigo ya mata sallama, yake ce mata ya kasance yana jin ƙanshin ɗan uwansa masoyinsa da kuma ƴaƴayensa guda biyu. Sai take ce masa tabbas suna ƙasan mayafin nan, sai ya yi musu sallama shi ma ya shiga. Ita ma sai ta bar aikin da take yi ta zo ta musu sallama ta shiga. Sai manzo sallallahu alaihi wa sallama ya yi addu'a yake cewa ya Ubangiji, waɗannan su ne ahalin gidana. Ya Ubangiji Allah, ka so wanda ya so su, ka ƙi wanda ya ƙi su. Ahlul Bait wa yutahhirakum tathhira. Sai aya ta ƙarshe da za mu yi magana a kanta ita ce ayar mutane managarta, wato salihan bayi. Ita kuma wannan aya ta sauka ne a lokacin da Imamul Hassan da Imamu Hussein alaihi wassalam suka yi wata rashin lafiya mai tsanani. Allah subhanahu wata'ala ya ba wa waɗannan yara lafiya. Sai suka yi bakancan azumi guda uku a jere. To a lokacin gidan Imam Ali alaihi salam babu wani abu ajiyayye haka na nau'i na abinci. Sai ya je ya siyo sha'ir mudu uku. Da suka kai azumin farko, sai da za salamullahi alaiha ta sarrafa shi ya koma gurasa. Za su yi buɗe baki sai ga mabaraci miskini ya zo. Da ya zo ya yi bara, sai suka ɗauka suka bashi. Suka haƙura da wannan buɗe baki. Washe gari ma suka tashi da azumi, ta sake ɗaukar mudu ɗaya ta sake sarrafa shi. Sun zo buɗe baki sai ga yatimi maraya. Aya inda yake cewa Bismillahir rahmanir rahim wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. To idan muka duba waɗannan ayoyi za mu tabbatar da cewa sai da Zahra salamullahi alaiha tana da matsayi da daraja maɗaukakiya wadda ba kowa ne a wannan halitta yake da ita ba. To a ƙarshe ina mana addu'a Allah Ubangiji ya ba mu abin da muke nema, Allah Ubangiji kuma ya taimaka wa ɗan uwanmu Falastinawa da ake zalunta. Ya Ubangiji Allah ya kawo musu mafita ta kowace hanya. Sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad.